TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ke magana akan mita 16.
Rukayya Abba Kabara.
Mai sauraro, barkama da wannan yammaci, da fatan mun wuni lafiya. Ga kanin labarin da muke tafa da su. Rundunar sojin Najeriya ta yi iƙirarin halaka kwamandojin Boko Haram da dama a wani barin wuta da ta yi. Ƙungiyar Amnesty International ta jaddada cewa jami'an tsaro a Tanzania sun yi amfani da ƙarfin da ya wuce kima wajen daƙile masu zanga-zangar bayan zaɓe. Shugabannin ƙasashen Turai na shirin ranta wa Ukraine euro biliyan 90 duk da sun gaza dakatar da kadarorin Rasha. To madalla, yanzu ga labarin kamar yadda suke. Sojin Najeriya na Operation Haɗin Kai a jihar Borno sun yi nasarar kashe wasu 'yan Boko Haram da suka haɗar da shugabanninsu da masu ɗaukar musu hoto, kazalika da wasu da dama. Wannan ya faru ne yayin da maharan suka yi ƙoƙarin kai wa sojojin harin kwanton ɓauna a wani sansanin su. Faruk Muhammad Yabo ya haɗa mana rahoto.
Wannan nasara da sojin suka samu a ranar Alhamis da ta gabata da kuma ta yi sanadin mutuwar jagoran mahara Boko Haram da mai ɗaukar masa hoto, kazalika da sauran gardawan ƙungiyar na 'yan ta'adda, na kumshi ne a wata rubutacciyar sanarwa mai ɗauke da sa hannun Laftanar Kanar Sani Uba. Takardar ta ce 'yan ta'addan da ke fakewa a tsaunukan Mandara ne suka yi ƙoƙarin kutsawa a sansanin sojin Najeriya da ke Abitta, sai dai ba su kwasa da daɗi ba. Sojin dai sun samu saƙo ne daga wasu kayayyakin aiki masu hangen nesa da suka sunsuno musu cewa akwai da'o fatakin dare masu son kutsowa a sansanin su. Sanarwar ta ce ko sauran 'yan ta'adda da suka yi yunkurin tsira da raunuka sun gamu da harin jirgin sama da ya ƙara tarwatsa su. Sojin haka ma sun samu ƙwatar bindigogi da rediyoyin oba-oba da wayoyin salula bakwai da bindigogin da ake kira mai jigida da kalolin albarusai daban-daban da kuma babura da kekuna. Sanarwar ta ce ƙoƙarin bin sawun 'yan ta'addan ya sa an gano wuraren da suka yi tajin ciki da kuma zubar da jini sakamakon harbin da soji suka yi musu. Rundunar sojan Najeriya ta bayyana cewa takun da ta ɗauka baya-bayan nan na ba su nasara tare da hana 'yan ta'adda ko farcin susa.
Ƙungiyar farar hula ta Budget ta zargi shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da shirin gabatar da kasafin kuɗin baɗi da yawansu ya kai tiriliyan 54.4 gaban majalisar dokoki, alhali bata fitar da rahoton yadda aka kashe kasafin kuɗin bana ba. A cikin wata sanarwa da Budget ta wallafa a shafinta na X, ta ce har yanzu gwamnatin Tinubu bata fayyace yadda aka tattara tare da kashe kasafin kuɗin wannan shekara da muke ciki ba, duk da cewa ana shirin gabatar da kasafin 2026. Ƙungiyar ta jaddada cewa rashin fitar da rahoton na nuna rashin gaskiya da ɗaukar alhakin 'yan Najeriya, tana mai cewa babu yadda za a yi ta zuba idanu ana tafiyar da kuɗaɗen al'ummar ƙasa ba tare da sanin su ba. Majalisar Wakilan Najeriya ta gudanar da wasu sauye-sauye ga dokar zaɓen ƙasar yayin zaman da ta yi a jiya Alhamis. Kuma daga cikin batutuwan da suka fi ɗaukar hankali akwai ƙara yawan kuɗaɗen da doka ta ƙayyade ɗan takara zai iya kashewa a yaƙin neman zaɓe, da kuma tilasta amfani da na'urorin tantance masu kaɗa ƙuri'a gami da watsa sakamakon zaɓe kai tsaye. Sauyin dai na nufin daga yanzu masu neman shugabancin ƙasa na iya kashe naira biliyan 10 saɓanin naira biliyan 5, yayin da aka ƙara kasafin 'yan takarar gwamna daga naira biliyan 1 zuwa biliyan 3. Domin jin yadda masana doka ke kallon wannan mataki, mun tuntuɓi Barista Alzubair Abubakar da ke Najeriya.
Sauyin da aka yi game da yadda na'ura za ta tantance wannan, dama mutane sun daɗe suna yekuwa a kai. Kuma da za a bar shi ya yi aiki sosai, wannan babban al'amari ne kuma zai tsaftace tsarin tafiyar da zaɓuɓɓuka a Najeriya. Game da kuɗaɗen da aka tsara, 'yan Najeriya za su daɗe suna tir da shi, saboda kowancan kuɗin da aka sa biliyan 5, kuɗaɗe ne waɗanda sun yi yawa, kuma a manufar dokan shine ta bar 'yan tsiraru kawai, attajirai waɗanda suke da kuɗi. Kaga ba a maganan cancanta, ba a maganan kishin ƙasa. In kana da kuɗi, to kana da daman tsayawa zaɓe. Kuma zai ba da dama ga waɗanda suke gwamnati, in suna da sha'awan su yi gwamna ko shugaban ƙasa. Ya buɗe musu hanyoyi kenan da za su yi ta rashawa don su samu irin kuɗaɗen da za su zo su tsaya zaɓe.
Barista Alzubair, masanin doka kenan a Najeriya. Shugaban Jamhuriyar Benin Patrice Talon ya gabatar da taron manema labarai na farko a jiya Alhamis.
Kwanaki 11 bayan da wasu ƙasashe suka taimaka don murƙushe waɗanda suka yi yunƙurin kifar da gwamnatinsa. A wannan zantawar, shugaba Talon ya yi bayani filla-filla dangane da wannan lamari da kuma ƙoƙarin shawo kan masu tawayen domin su ajiye makamai, amma suka ƙi miƙa wuya har sai da aka yi amfani da ƙarfi don murƙushe su. Ga dai abin da shugaban ke cewa.
Lalle sun arce, amma abin da muka so shine su ajiye makamansu. Ba zan ɓoye muku komai ba, babban kwamandan askarawan Garde Republican a gabana ya kira jagoran masu tawayen inda yake ce masa, "Kai samari, abin da kake yi fa kuskure ne, saboda haka ya kamata ka miƙa wuya." To sai dai ya ce, "San ba za mu ajiye makamai ba, saboda mun lura cewa kuna son yi muna barin wuta ne." Daga bisani wasu daga cikinsu sun fara ficewa daga barikin inda suka sha daga a matsayin fararen hula, wasu akan babura, wasu sun riƙa fita da bindigoginsu a hannu kafin daga bisani su jefar da su a cikin kwalbati, akan tituna da kuma cikin unguwanni masu tarin jama'a. Ni ne ba da umarnin cewa kada a kuskura a buɗe wuta akan wanda ya gudu. Shi kansa jagoran tawayen Tigiri ya bar wannan bariki a cikin mota, sannan kuma a matsayin farar hula tare da baro mabiyansa, inda bayan farmakin da aka kai ta sama an neme shi a barikin amma ba a tarar da shi ba. Tabbas ya fice daga ƙasar nan, amma mun fitar da sammacin ƙasa da ƙasa domin kama shi. Muna fatan ƙasashen da lamarin ya shafa za su bayar da haɗin kai ta hanyar miƙa wannan tantiri domin hukunta shi.
Shugaban Jamhuriyar Benin Patrice Talon. Ma'aikatar Shari'ar Ƙasar Faransa ta ƙaddamar da bincike a game da abin da ta kira ɓacewar makamashin uranium da kimarsa ta kai euro miliyan 160 daga mahaƙar ma'adanai mallakin Orano a Jamhuriyar Nijar. A cewar kafar yaɗa labarai ta France Info, an ƙaddamar da binciken ne domin gano yadda wani gungun mutane ya sace wannan uranium da nufin taimakawa maradun wata babbar ƙasa. Bayan da ta sanar da kwaci kamfanin Somaïr da ke haƙo wannan makamashi daga hannun Orano a watan Yunin da ya gabata, gwamnatin Nijar ta sanar da sanya uranium da aka riƙa haƙowa a kamfanin wato a kasuwa domin sayar da shi, duk da cewa wata kotun warware rikicin kasuwanci ta ƙasa da ƙasa ta bayar da umarnin cewa Nijar ko kuma Orano kada wani daga cikinsu ya taɓa wannan makamashi sai kotun ta yanke hukunci a kai. Har yanzu a Jamhuriyar Nijar, a yau ne aka soma gasar kokawa karo na 46 a jihar Tawa. Gangamin da ke hada ilahirin jihohin ƙasar ta Nijar, inda matasa daga kowace kusurwa za su zage damtse tsawon makonni cikin nishadi da annashuwa, daga ƙarshe a kuma samu ɗaya da zai lashe kyautar tako biyu. Bikin na wato da aka kawo sauyi ya samu halartar shugabanni da dama, kamar yadda Saidu Garba daga jihar ta Tawa ya shaida mana.
Hakikan kokowa ga ta nan muna kallon ta yanzu yanzu ana buɗe wage, ana defile na buɗe wage. Duk wani labari za ku ji na bisa ƙasar Nijar a ce babu kwanciyar hankali kokowa, ba gaskiya ba ne. Kokowa ita ce ma 'yan Nijar ke so. Duk ɗan Nijar ke babu wani sport wanda ɗan Nijar ke so ya gani ko kokowa. Alhamdulillah, ga ta nan an tsara ta. Kuma tsare ake ce a sake, ai duk lokaci lokaci da ana sake system na kokowa, a kawo wasu canji wanda za a na tsari. Amma kokowa ba wani matsala, za a yi ta jihar Tawa, kowa da kowane department ya tafi, kowane department ya tafi. Kuma duk wani magana da ke cewa ne babu tsaro da wani abu, labarin mutane ne. Nijar babu wani matsala. Nijar yanzu ma Nijar ke ci gaba. Hakikan duk abin da ka gani sojin ga sun yi, wallahi bisa gaskiya ne ake shi. Kuma wallahi kinan matakai da aka ɗauka shine daidai, shine ƙarin ma ikon, shine soji. Kenan dole soji da aka ɗauke shi aikin shi da matsalon ƙasa, kenan dole za a ɗauka matakai.
Saidu Garba guda daga cikin shugabanni da ke sanya ido a gasar ta kokowa. Ƙungiyar Amnesty International ta bayyana cewa jami'an tsaron Tanzania sun yi amfani da ƙarfin da ya wuce kima wajen murƙushe masu zanga-zangar zaɓe tsakanin 29 ga Oktoba da 3 ga Nuwamban 2025. Ƙungiyar ta ce hakan ya yi nuni da rashin mutunta darajar bil'adama da 'yancinsa na gudanar da taro cikin lumana, yayin da suka kashe ɗaruruwan mutane da kuma jikkata wasu da dama a faɗin ƙasar. Nasir Sani ya haɗa mana rahoto.
Wani sabon bincike da ƙungiyar ta Amnesty International ta gudanar ya bayyana yadda jami'an tsaro suka harba harsasai masu rai da kuma masu sanya hawaye kai tsaye kan masu zanga-zangar da sauran waɗanda ke gudanar da lamuransu na yau da kullum. A yayin da babbar sakatariyar ƙungiyar ta Amnesty International Agnes Callamard ta ce wannan matakin da jami'an tsaro na Tanzania suka ɗauka akan masu zanga-zangar ta yi matuƙar illa ga al'ummar yankunan da hakan ta faru a kansu, domin bayan rasa ɗumbin rayuka ta bar mutane da dama a cikin halin ha'ula'i. Sai dai a yayin da ake ci gaba da rufe kafofin sadarwa na intanet a faɗin ƙasar, jami'an tsaro sun yi wa ɗaiɗaikun mutane dukan tsiya da wasu kuma nau'ukan gallazawa, tare da hana waɗanda suka jikkata samun kulawar masu aikin kiwon lafiya da kuma kame waɗanda ke buƙatar kulawa, kazalika da tattara gawarwakin mutanen da aka gallaza musu daga ɗakin ajiyar gawawwaki na ƙasar. Kalamar ta ci gaba da cewa rashin adalcin da jami'an tsaro suka tafka a kan masu zanga-zangar da sauran mutanen da ke gudanar da rayuwarsu na yau da kullum a babban mamaki ne da ba za a iya amincewa da su ba. Hakanan kuma ta kasance wata alamar da ke nuni da rashin haƙuri a Tanzania.
To bayanai daga Senegal na cewa mutane 10 sun mutu a sakamakon zabtarewar ƙasa da kuma ambaliyar ruwa da ta faru a lardin Kidogo na ƙasar. Da yake jawabi yayin da ya kai ziyara inda lamarin ya faru, daraktan kula da ma'adanai a Buso ya ce abin tashin hankali ne ƙwarai, kuma ba shakka gwamnati za ta ɗauki matakin da ya dace. A cewar sa, lallai abin da ya gani a wajen abu ne mai tayar da hankali, duk da cewa mutane bakwai daga cikin waɗanda suka mutu masu haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba ne. Bayanai sun ce lamarin ya faru ne a inda gwamnati ta baiwa kamfanin AfriGold lasisin haƙar ma'adanai, amma har yanzu kamfanin ya kasa ɗaukar matakin daƙile masu haƙar zinare ba bisa ƙa'ida ba. Don haka ne darakta Abdul So'i ya yi wa kamfanin kashedi. A yau Juma'a ƙungiyar Tarayyar Turai ta wato ta yanke shawarar rancen euro biliyan 90 daga cikin kuɗaɗen ƙasar Rasha da suka hana ta amfani da su domin miƙa wa ƙasar Ukraine a matsayin tallafin da suka bata don ƙara mata ƙarfin fada da Rasha. To sai dai ga alamu an ɗan samu rarrabuwar kai akan sahihancin ɗaukar matakin bayan da suka kasa ƙwace kuɗin daga ƙasar ta Rasha. Faruk Muhammad Yabo ya haɗa mana rahoto.
Daga farko dai sai da ƙungiyar Tarayyar Turai ta ɗauki matakin ƙwace kuɗin na Rasha da ƙungiyar ta hana ta amfani da su, amma matakin bai yi nasara ba saboda bambancin ra'ayi tsakanin ƙasashen da ke da bankunan da kuɗaɗen Rasha suke jibge, musamman ƙasar Belgium. To sai dai a yau Juma'a shugaban gudanarwar taron ƙungiyar Tarayyar Turai Antonio Costa ya gaya wa manema labarai sun ƙayyade yawan kuɗin da za a ba Ukraine euro biliyan 90 daga cikin kuɗaɗen ƙasar Rasha da aka saka wa takunkumi. Antonio Costa ya ce sun ɗauki matakin ne a gaggauce kuma bashin na jingini ne daga kasafin kuɗin Tarayyar Turai. Tun farko dai sai da shirin bawa Ukraine bashin kuɗaɗe na Rasha ya so ya zamo abin da baya yiwuwa, amma daga baya ƙasashen Hungary da Slovakia da Czech Republic suka nuna amincewa kuma bisa sharaɗin idan wannan ba zai taɓa nasu kuɗi ba. Dama dai kuɗaɗen mallakar ƙasar Rasha euro biliyan 210 ne, kuma za su ci gaba da kasancewa a takure har sai an tilastawa ƙasar Rasha biyan diyyar ɓannar da ta yi wa Ukraine. Ya zuwa yanzu dai ba a jiyo wata magana daga ƙasar Rasha ba akan wannan batu.
Shugaban Rasha Vladimir Putin ya bayyana jin daɗinsa da ci gaban da sojojin ƙasarsa ke samu a fagen daga a yaƙin da yake yi da Ukraine. Putin ya yi wannan jawabi ne a daidai lokacin da ake ganin Rasha ta samu ƙarin ƙarfi a filin daga, yayin da Amurka ke ƙoƙarin sasanta rikicin ta hanyar diflomasiyya domin kawo rikicin wato ƙarshen rikicin da aka shafe kusan shekaru 4 ana tafkawa. Yayin wani babban taron manema labarai na shekara-shekara da ya gudanar a birnin Moscow, Putin ya ce ba shakka ya zama wajibi ya yaba wa sojojin ƙasar bisa jajircewa da kuma kishi da suke nunawa, inda ya ce ƙasarsa za ta ci gaba da ƙwace sauran yankunan gabashin Ukraine da ƙarfi idan tattaunawar sulhu ba ta samu ba. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta ce fiye da marasa lafiya 1,000 ne suka rasa rayukansu lokacin da suke jiran a fitar da su daga Gaza don nema musu lafiya tun daga watan Yuli 2024. Hawa Hadir ta haɗa mana rahoto.
Shugaban hukumar.